Ashe jarumi Lawan Ahmad shine angon Rahama Sadau. A wata mujalla da aka fito cewa sun yi auren sirri ne ba tare da kowa ya sani ba. Sai dai wata tambaya da aka yi wa Rahama Sadau kan cewa me ya ja hankalinta wajen auren ɗan fim kuma ta ɓoye abin. Ta ce ba ta so ta auri wani wanda zai hana ta a yin wasu abubuwan, ko za mu iya cewa taka rawa hantsi, amma shi kuma ya yarda da ita, kuma ta yarda da hankalinsa, shi ma ya yarda da hankalinta. Hakan ne ya jawo ra'ayinsu wajen ƙulla wannan alaƙar. Sannan zai batta ta je ta fina-finanta in ta da duba da yadda komai yake akan contract, ya sani daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ne, amma idan ta samu wani daga waje bai zama lallai ya batta ba saboda bai san kanya abin yake ba. Ta ce wannan shine babban dalilin da ya ja hankalinta, kuma ta ga suna soyayya a tsakaninsu, shine har ya kai su ga aure. Sun fahimci junansu, za su iya riƙe aure, hakan ne yasa suka yi aure. Sai dai wannan ya zama babban abin da ya zama ganuwar mamaki a cikin jama'a kan cewa ya za a yi jaruma Rahama Sadau, babbar jaruma a masana'antar Kannywood, sannan kuma da jarumi Lawan Ahmad, shahararren jarumi a masana'antar Kannywood, a ce kuma za su yi biki ba tare da an yi gayyata abokanansu da kuma ƙawayensu ba, na daga mawaƙa da kuma 'yan fim, tunda in dai har aka ce za a yi bikin nan, dole an san za a haɗa guggun manya, ba ma daga cikin 'yan fim ba, har da daga cikin ƙasashe na daban-daban na kewaye da Najeriya. Sai dai sun sanar da cewa suna so su yi rayuwarsu ne a haka, duk da cewa wannan hoton ma ba a sa ransu ya fita ba. Kuma sannan suna misalta zargin cewa da auren ma a tsakaninsu, saboda me ba sa so wani ya san da wannan alaƙar. Sai dai kuma idan kuka duba ta tsanaki, za ku tabbatar da wannan magana, duk da dai wannan labarin da muke yaɗa ba mu samu sahihancinsa ba. Ku biyo mu domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.
Na je America na yi fim, amma ba sosai na fito a cikin fim din ba, kawai special appearance ne na fito, kuma na fito a matsayin kaina ne ba.
Kin fito ta musamman.
Ta musamman a ciki, da ni da Akon da na da mutane dai da yawa a cikin fim din, kuma shine kawai.